Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu da masu sauraron mu ko ina cikin faɗin duniya, barka kowa da warhaka da wannan lokaci da kuma sake kasancewa da mu a cikin wannan shirin namu na Sharhin Dambe. Shiri ne da kan yi duba akan muhimman batutuwa kuma mu yi muhimman bayanai akan maudu'in da muke tattaunawa, Malam Shamsu. Shiri ne da ke ba kowa 'yancin faɗin albarkacin bakinsa, musamman idan babu cin mutunci ko zagi ko suka shaksiyar wani ko ɓata sunan wani da gangan. Haka zalika shiri ne da mukan yi godiya ta musamman ga ilahirin masu kallon mu na faɗin duniya tun daga Najeriya, kamar da Chad da Nijar da Libya da Ghana da Burkina Faso da Cote d'Ivoire da Sierra Leone da Senegal, duka inda kuma duk inda har Chad, inda duk aka sauraren mu da Hausa. Haka zalika muna wato mika jinjinan mu ta musamman ga mutanen Saudiya, Oman, haɗaɗɗen daular Laraba, Kuwait da duk inda wato ake sauraren kuma shirin mu da Hausa.
Ko ina ne a cikin
Ko ina ne a cikin faɗin duniya, ba mu cire ko ina ba.
Insha Allah.
Shamsu, godiya ta musamman ga ilahirin masu kallon mu, masu aikowa da tambayoyi da masu ba da shawara da masu yin gyara idan sun ga kuskure, haka zalika da masu yin ƙalubale, har da wato masu yan comment section masu zagi su Ahmad Makera kenan, duka mai muku fatan alkhairi.
Da ƙalubale duka.
Ka san yayi balaguro. Yayi balaguro.
Zuwa.
Haka zalika Shamsu, muna godiya ta musamman ga ilahirin masu taimakawa don ganin shi wannan shirin ya zo ga mutane, masu tallafa mishi don ganin cewa ya tsaya da kafafunsa.
Wannan gaskiya ne.
Wato musamman Alhaji
Na fi Dogon Dila na garin Gusau.
Gusau.
Na'am.
Da Alhaji Yahaya Baba
Baban yara Sokoto.
Na Sokoto.
Baban yara, baban manya.
Allah ya da manya, baban yan kallo, baban yan dambe da makaɗa.
Yawa, da yan social media.
Yan jarida.
Sosai.
Allah ya saka mishi da alkhairi. Haka zalika akwai Alhaji Sa'idu na garin Maiduguri, akwai wato Alhaji Ali Mai Zinari.
Gwagwalada. Allah Ubangiji
Gwagwalada, duk da yana ga yana
Saudiya ko
yana Saudi Arabia wajen sauke Ubangiji Allah ya sa a yi karɓaɓɓen ibada.
Allahu akbar. Amin, amin.
Shamsu, akwai Alhaji Ibrahim Kurfi, manajan daraktan kamfanin Katafora Global Synergy da ke garin Kano, Abuja da sauran sassan faɗin duniya, wanda yake samar da wato motoci, kayan furnitures,
Forest. Gidan har da kuma abinci.
Da kuma wato har gidan aski akwai na Katafora Global Synergy, wanda nan ba da daɗewa ba za mu kawo muku cikakken tallace-tallace da kuma promotion akan abubuwan da suke yi idan mun samu dama.
Insha Allah.
Insha Allahu za ku ga Al'amin da rigar Grand Ambassador na ita wannan kamfani da yardar Rabbi Samawati. Muna yi masa fatan alkhairi, Alhaji Ibrahim.
Ya Allah Ubangiji ya ƙara ɗaukaka, Allah ya sa dukiya alkhairi kuma.
To Baba Ahmadu Gari mai mota, mai kamfanin motoci na garin Kaduna.
Allahu akbar.
Akwai wato Alhaji Musa mai agogon hannu Sokoto, akwai Alkasim da Usman Shagari, Shamsu.
Na'am, Alhaji Alkasim ina gaisuwa, haka zalika shi ma Usman Shagari da Na ji shi itmani tun waye da tun da aka rufe da ni na ma je.
Wannan gaskiya ne. Mun tattauna da Alkasim shekaran jiya.
A'a.
Yau ma za mu tattauna da shi. Wallahi yau ne lokacin tattauna da shi.
Allah ya ƙara lafiya da bisa ƙara.
Har Bashir Mai gona yau za mu tattauna da shi. To haka zalika Shamsu, akwai mai gida na Alhaji Yahaya bin Yusuf Kashi Ankari, shugaban ƙungiyar Gurma da Na yi kuskure da yawa wani lokaci, na daɗe ban gaise ba cikin wannan shiri, kuma suna cikin talafa su sai muna kayan aiki.
Allahu akbar. Sosai, a kai kai kai, wannan bayan Allah sai Allah ya san dai ga harkar gargajiya ce.
To, Shamsu, mutanen Kano gaba ɗaya bani Kowa ina gaida.
Ba wa cirewa gaskiya, kowa. Kowa.
Amma kuma gun ɗan gara ina gaida Sanusi Coach da kuma Buba Kiski na garin Tudu. Shahararren ɗan dambe ne wanda ya dambe da Bello ya kai ba ƙaramin ɗan dambe ba ne, don ya buge Buba Kiski, wallahi Buba ya yi ƙoƙari.
A to ba da buge shi ba, shi ya sani wannan mu ba ba da buge shi.
Ka san ya kashe Audu Jankiro ko kuma Audu Jankiro ya
A'a, shin tambaya na shine tambaya, ya za a yi awa mutum irin wannan kisa haka ce magana ba ya ƙoƙarin me ya buge mutum da akallan mata ta yi wanda zai aura lokacin ko aure ba ya ba kusa da wuri a buge shawon duniya ya kuma ka ce mutane ya yi ƙoƙari.
Shamsu, akwai Alhaji Hali Custom Sakwato, shi ma ba tare da shi ba. Amma dai kafin mu shi tsunduma cikin shiri, Shamsu, mutane sukan yi tambayoyi akan ya lamarin nan namu yake.
Babban yaya.
Wannan kanina ne, uwan mu guda uban mu guda. Masu yawan tambaya ta, don Allah ku bari, uwan mu ɗaya uban mu ɗaya da shi.
Injin ɗauran leda ne ko?
Jini ɗaya ne, kuma ko ga jinin mu duk blood group ɗin mu guda. A masu Mu biyar ne, kuma kowa yana aikin.
Kuma mu biyar ne. Kowa na aikin YouTube.
To saboda haka muna yi ma masoyan mu na faɗin duniya
Lalle nake na hadda lokacin da Hajiya ta Madina take yi min wannan tambaya, na ji daɗi gare na sosai wallahi.
To ita ma na gaishe ta kyauta, dole in je Nijar ka a ce shirin ya koma na gaishe gaishen su.
Alhamdulillah. Na'am.
Alhaji Abdulmumin Soja na garin Difa, Allah ya saka ma da alkhairi, da shi da Alhaji na Salim Maradi, shi ma ina ga yau za mu tattauna da shi. Mai gida na Alhaji Lawal Funto, shi ma ina gaise. Cikin nishaɗi nake yau wanda ya ga layi na Shamsu. Masu buƙatar memory kuma suna iya mana tambaya. Lokacin da Mun ka dakata cikin shi wannan shiri, mun yi muku alkawari za mu ɗan yi duba akan lamarin Dogon Ɗan Tagaye, wani sabon ɗan dambe, ko in ce wani matashin ɗan wasa wanda ya bullo a ɓangaren Jamus, kuma ya fara buge-buge, ya zo Sokoto, daga nan kuma sai aka ɗan daina ganin shi Na ɗan lokaci.
na wannan lokaci.
To kuma can inda ya koma, yaƙin da ya yahi wanda ma ya na Sokoto yawa shan su. Kasancewa can babu YouTube ne yadda ka shi
Kuma magana ta ƙara fitowa na cewa lalle lalle akwai wurare daban wayanda idan nan kai dambe, lalle sunan ka fi fita.
Wannan gaskiya ne.
Alhamdulillah.
Wannan gaskiya ne. Shamsu, ya anka ce Dogon Ɗan Tagaye, waye Dogon Ɗan Tagaye?
To, Dogon Ɗan Tagaye yanzu dai matashin ɗan dambe ne wanda a daidai gwargwado yaron ya ba da mamaki sosai, saboda kamar yadda aka yi Bahagon Umaru, shi ma wannan yaro lokacin da ya zo gidan damben Sokoto, da santa abin da ya faru kenan, sai da bai biya kuɗi ya shiga. Da ya biya kuɗi ya shiga rana ta ɗaya, ta biyu, ba zan manta ba, shi Tambuwal ya manta, saboda mi? Saboda lokacin walakanci ma yaron bai san shi ba. Da aka zo sai ya ga yaro na dambe da Bahagon Umaru, Bahagon Umaru ba wannan ba, akwai ɗaya.
Babban.
Eh, yana dambe da shi, ya ga yaro ya kafa ya hannu, ya ga ya kora mutum ba ji babu gani. Aka zo kuma sai aka a lokacin da Bahagon Umaru ba a tunanin ma, a lokacin tunanin ake in ba irin su Alasan ba su waye, ba mai APC din Bahagon Umaru. Sai yaron nan kuma ya zo ya dambe da Bahagon Umaru ɗayan, shi kuma dogo matashi wanda kenan yanzu, wanda shi ma damben ya ƙayatar kuma gaba shi mai gida.
Gaskiya ne.
A lokacin har ya fara dibin cewa lalle ga yan dambe sun samu lokacin wanda wata matsala ta shiga tsakani, wadda kuma ba tona asiri ne ba, matsala ce ba, rayuwa duk tana haɗe da jarabawa na kuɗin mota su da ba su samu ba da sauransu, inda suka bar gari, wanda a cikin ikon Allah sun jima ba su nan. Ba zan manta ba lokacin, kai faɗi zan yi kawai.
A'a.
A'a, sai na faɗi.
Shamsu ba.
Ba zan manta ba lokacin Bahagon Umaru yana buge-buge Sokoto. Da daddare na koma gida na kira Dogon Ɗan Tagaye, Dogon Shashaf, sai na ce mai, kai ka koma ƙauye kana dambe, ba mai sanin kana yi. Mai gida, in yau kace yanzu zan zo. Wanda mun yi magana, ba zan manta ba, kai ranar da kace mai ka zo, to yana tunanin da kyauta tattalin nan garin ya kwana, saboda dama yaron ka ne.
Kusan saboda in kan lura kuɗi ne an kasa 50,000 watan su guda.
Duk wanda ya bige Bahagon Umaru.
Lokacin shi mai gidan damben ya gito kusa ga shi Coach Sanusi na Gonho dan ga duk bura uba ku in kun kasa.
Ya ce mu ya ce
Sai Coach Sanusi, ban manta, ya ce ba a yi mana haka.
Ba a yi mana haka da
Shi a riƙe da gidanka, in mun ka taba shi mun lalata damben Sokoto.
Ya zo ya ce shagon ni ga banza.
Eh, ya ce duk ƙarya ta kuka, in kuna da wanda ka iya kawo shi ku kawo. To dai ta ƙarƙashin ƙasa dai duk yadda aka yi dai shi
To Dogon Shashaf ɗan daga ya zo.
Yana Dogon Shashaf.
Yana Dogon Shashaf ya zo. Da ya zo sai suka yi dambe da Saka rana. Tambuwal sai ya gani. To amma ana cikin dambe ya fita. Aka zo kwatsam sai ranar da aka yi ma Bello Oscar haihuwa da safe. Aka je damben safe, ba zan manta ba, suka ƙara damben nan da Sakago. Wanda abin ya ɗaure ma Tambuwal kai fiye da yadda kowa ke tunani. Saboda shi ya gare mutum na dambe da Sakago haka nan. Duba da Sakago mugun cin dukan da ke gare shi.
Wannan gaskiya.
Wanda tun can yake tambaya ta waye wannan, nace mai yaron Alamin ne, yaron mu ne. Yace to shikenan, shikenan, ta dai bai magana. Aka zo, ba zan manta ba, an tada kiɗin Bahagon Umaru, duk wanda ke nan wuraren along that side, duk wanda ke ɓangaren Jamus abokan dambe ne, wallahi babu wanda bai bige ba. Haka zalika Gurmada, haka zalika Kudu.
Kwarai, kuma babu Babu wanda ya nuna zai yi.
Ba wanda ya nuna zai yi. Aka yi ihu ko ina cikin fili ya ɗauka. In gaya ma, ko na juyo muka hada ido da yaro, sai na ce mai kaje aka kama shi, jiba ya ce babu kowa kuma kuna tsaye. Yayi haka ya zo ya shiga ya koma can. Tambola ya zo sai yana dube dube can, yana hago shi ba, ya ce kai zo. Yana abin nan, sai yaron kafin Tambola ya ce mai komai, sai in Bago Murya ya ce aje.
Eh, ya ce yana yi sai.
Suka je. To ni dai wani babban abun mamaki a lokacin, Aminu, shine a da aka taka dambe, wani confidence da na ga shi Tambuwal na daga yaron shi ya fi ɗaure mai kai ma.
Gaskiya ne.
Yayin da yake faɗa cewa kowane su jarumi ne, kowane su kaza kaza kaza. To ka san kaddara ya zo, aka zo a
Kada ya manta gaisuwa ta musamman ga Riƙe Kilima mai fara Sokoto.
Mai fara Sokoto.
To mu je.
Yawa, aka zagayo. Aka zo aka je a je a sha ruwa.
Gaskiya ne.
Ya zo ya zo na ka san dina ma samaki hawa na ake ni ko na ko ban yawa, sai shi ko sai ke ce mai, kai, idan kana tsoron ka faɗi, wallahi ba ka taɓa dambe. Na nan da Allah, in ka sa ranka zaka bige da ka ta bige shi zaka. Yaron na ya koma, wanda dai aka ƙara kora shi, wanda ba zan mance ba, sai da aka can ɓangaren Baba Dan Moyi. To a nan ne fa da aka dace shi wanda ya kawo kafa, duk wanda ya kalli bidiyon ai har yau yana ji, Tambola yana cewa a a a a ka san shigar da za ka yi. Kowa ya ci mai hissai. Yayin da Bahagon Umar ya gama auna duk wannan yaron duniya da kowa zai yi dambe, banda ma ɗaya da baga bayan ga yanzu gaskiya, amma dai a lokacin da kowa zai yi dambe, ni ina da haufi tahiya zai yi, wallahi babu wanda sai hana mai je.
In ya lissafa ya ce tahiya za La ilaha.
Wallahi da ya taso da ya je,
Ko jirgin ƙasa ya taho sai sun haɗu da shi wurin.
Da ya taso da ya je, Da dogon shasha, a wallahi da yake ya auna ni ya tayi, na ran da Allah da dogon shashabe ya same shi.
Shi sai ya tai ba dai. Bahagon Umaru fa yaro na ne ka hasa.
A'a, ai wannan ba cin mutunci ne ba, bayani ne game da shi dogon shashabe.
Ina jin ka, eh.
Na to ai ga ka da gaskiya.
To.
Billahi alladhi da dogon shashabe ya same shi, yaro nan da ya faɗi, billahi alladhi la ilaha illa huwa ya mutu. Saboda ni dai na ga mutum ya san kare haka ya je ya baje, ni dai ban dama ba cika bayanan faɗuwar shi ba ne.
Gaskiya bai faɗuwa da yawa.
Bai faɗuwa da yawa.
Tunda Bahagon na Ali ya kase Babu wanda
Ya buge shi, bai sake faɗuwa ba. Wanda kuma sai da ya kisa ɗaɗɗai har 19 cikin gidan nan, kowa ya sani 19 ba a bige shi ba.
Bai ba.
Aka aza ₦50,000 sun daɗe ba ci su wallahi.
Su guda babu wanda ya ci.
Babu wanda ya ci su, dogon a samu sun taho.
Eh, daga mai biyu sai mai
Na wani alƙalin bello da gaskiya dan bello zan ce a farko shi Bahagon Umaru ma dan cika shika yaro yake, amma sai da Bahagon Umaru wallahi ya bige shi, yanzu aka kisa yana nayi.
Za mu sa lamba Ikilima mai fara.
Wanda da aka gama
Wanda yi mata talla. Duk mai buƙatar fara tsaftatatta, to za mu ba da lamba Ikilima mai fara, za ka samu fara mai tsafta insha Allah. Kaga san dole yi magana.
Da ya buga, na rantsa da Allah Aminu, abin da ya bani mamaki.
Gaskiya.
Wanda yaro ya samu alkhairi ranar nan, ko kuɗin abinci bai tsaya karɓa ba.
Bai tsaya ya karɓa ba, shi wata yi. Ni ma ina tambaya wai ina yaro na. Ya yaro ya ce ya haye mashin da shi.
Yaro ya ga tashi hankali ta ko ina kuɗi ne to.
Gaskiya ne.
Aka zo the next day, yaron da aka zo aka tada shi dambe, aka tada shi ba dambe fito ba ranar. Aka tada shi dambe, sai gashi zo kuma sai ya samu alkhairi na waya fi na ranar farko.
Ranar nan kuma ga 50,000 ɗin da wani ya bashi kyauta ranar.
Dole kiya shi mai gidan nan ya ce zai za 50,000, amma bayan kisan sai ke nuna kawai yayi ne saboda ya samu jarumi.
Eh, gaskiya ne.
Wanda ya san idan wanda ya zo ya bige Bahagon Umar din zai samu.
An ya ci kuɗi Kai, an ci kuɗi ne.
To ya kare ya ki badawa shikenan.
Ya ci kuɗi ne.
Ya ƙi badawa. Wani ya ce to 50,000 ɗin da aka alƙawari gashi.
Eh, ƙwarai da gaske.
To daga nan ne ba Aminu.
Daga nan ne.
Ya zama na abin wa wasu.
Gaskiya.
Aka zo yaron kuma Allah subhanahu wataala ne wani nasibi na sai ya zo sai irin dogon carki, ka duba irin kashin da ya riga zuwa yana masu.
Dan da na zo faɗi suna in ce Bahagon dogon carki ko?
Eh.
Na'am.
Saboda ta tashi hankali.
Dogon Bahagon Mai Takwasara wannan lokaci.
Yayi ma Garko Huɗu wani mangare wanda ina ganin in ba irin mutum ne na ga irin mangaren nan wanda Alasa ya yi ma Dani Kano.
Garko Huɗu.
Ba Garko Huɗu ba, sorry. Shagon Buda. Shagon Buda. Eh, shagon Buda.
Ai kahin shi kashe shagon Buda ai sai da ya kashe Abba.
Abba shagon Bago Alkawali. Eh, kisa da farko ba?
Eh.
Saboda na biyu din da ya ma Abba. Shi wannan shi kamar an ɗauke gawa ne.
Eh, kuma sai da ya ma shagon soja kisa biyu.
Kisa biyu.
Bahagon soja kisa.
Bahagon soja, lokacin da Bahagon soja ya zo kuma ka san wanda ya bige ranar nan, dogon Musan Kaduna ɗin nan. Wanda kuma wannan yaro ne mun dan damben da duniya babu ta san shi, kuma kowa sa abokan damben shi.
Kwarai da gaske.
Ya zo ya bige shi, amma the next day kuma sai da ya so mada dogon ɗan tagaye wanda lokacin ya yi ƙoƙari, wannan yaron yana dambe sosai, shagon Bahagon Alka'oji.
Abba ba?
Eh, ya so mada dogon ɗan tagaye wanda a gujeje bayan fili aka riga shi. Da aka dawo kuma da ya mai wani kisa, ni kuma wallahi duk inda rayuwa ta take sai da kai sai da na ɗiyo ce ba.
Gaskiya Abba ya kasu.
Yaron na Aminu, tun daga nan yaron na ya zama na bala'i.
Eh, kuma
Ba zan ce mun je Argungu.
A ba kahin nan ai sai da ya kashi Faisal shagon.
Ya buge shagon dogon auta.
Sun yi uwar waci da shi da shagon na dada.
Bayan dawo mu ne.
Eh, bayan dawo.
Bayan dawo mu ne. A can Argungu sun yi dambe da Bahagon Buma, wanda shi ya bige shi, in kana ya tana shi Bahagon Buma.
Eh, shi ya fara buge shi.
To aka zo can sun yi damben a can wanda a ranar Bahagon Buma bai sha da daɗi ba. Aka dawo nan suka zo suka yi dambe da shagon na dada wanda
Ya ne na farko ai da duk shagon Jango sun kai.
Shagon Jango, shagon Jango, shagon Jango su.
Yana jira ne da ma ya yi ma Bahagon Umar wannan kisa.
Eh, sosai damun, sosai damun, kuma ka san tsakanin su uku nan, Bahagon Umaru, Bahagon Buma da shagon Jango, duk wanda ka buga, wanda kuma duk wanda shiga tsakanin su yakan dan samu matsala banda dan zakalkala.
Eh, duk wanda ka taba. Eh, dan Duk ya buge uku gaskiya.
Shi kan da ya rige uku din. To aka zo ranar da yaron nan ya dambe da shagon Jango.
Silaka ban sani ban sani ba.
Tun daga yaron nan nace to A ban taba gani ba gaskiya.
Eh, ina ga Silaka.
Ni in dai na gani na in dai an yi, insha Allah sai na kowace faɗuwa ce.
To.
Aka zo kaga ya zo ya dambe da shi shagon Jango. Da yadda damben nan ya kare ranar nan, kai tsaye na ce to tsaya. Lalle yaron nan jarumin da ake dubin zai kai. Yaron nan fa zai kai.
Gaskiya ne.
Aka zo ya yi dambe da shagon na da ɗin. The same thing. To da ƙarshe da babu mamaki sai da aka ta haɗa shi dambe da autan FBS.
Gaskiya ne.
Wanda tun daga lokacin da tabbatar da wannan yaron ya san inda ya yi. Akwai abin da ake wa ɗan dambe.
Wanda idan ka zo kai ƙoƙarin hanawa zaka ce son rai ne.
Gaskiya ne, Shamsu.
Wanda wannan abu yana daga cikin abin da ya ci Dogon Ɗan Tagayi at that time ya banna daman mutane kuma suna tsorata matasan 'yan dambe in za su zo, musamman da cewa ai in ai Sokoto ai dan yan kallo ma suke buge mutum, duk bala'in da kake sai ai ma kaza, ana iya halaka ka, ana iya wannan.
Gaskiya ne.
To wanda wasu abubuwa suka biyo baya wanda dai gaskiya akan daidai ba daidai suke ba.
Haka ne.
Idan aka ce matashin ɗan dambe yau yana tashi, ya zo yana ɗan wani ƙoƙari wanda ake ganin ai zai kai wani wuri.
Gaskiya ne.
To abin da ya kamata a bashi dama, amma yau mutum in ya dambe da autan Ebiyat kace kai tsaye kuma magana ta gaba kawai ka ɗauko Garko kuma ka haɗa shi, ka ɗauko Bahagon Zayyano ka haɗa shi, Dogon Bahagon Zayyano, wanda kuma wa'annan su 'yan damben a duniya yanzu Dogon Bahagon Zayyano na sa shi a layin manya, babu wani ɗan dambe ɗaya na kaf Najeriya wanda Dogon Bahagon Zayyano bai iya bige shi.
Wallahi babu shi.
To sai aka ɗauko shi aka haɗa shi, Garko Kurma ya zo ya bige shi, ka riga yanayin kisan.
Na gani.
Da tsoro. Haka zalika Dogon Bahagon Zayyano ya zo bige shi, kuma kowa na ganin da tsoro.
Kowa ya san da tsoro ya.
Da tsoro ne, don ko yanzu a za a ga tsoro ne. Aka zo still sai da wannan ma Dogon Bahagon Soja ya zo ya bige shi, wanda dalilin wannan abin sai kama taɓa yaron. Dama kun ga maganar da Sokoto suke da ke ce ma mutum ai an nemo ka, ko kuma ai an sanyo ka gaba sai ai ma kisa bai yanzu za a bari ka huta da sauransu.
Wannan
wanda yasa ya bar garin ya dan daga magari, wanda lokacin ne aka ji Dogon Ɗan Taga ya shiru.
An ka je shiru, ashe ya wuce rara.
Ashe ya wuce rara, kuma rara din can da ya je ya zama dan tashen da duk wani matashi da ya zo na gidan damben nan na Sokoto ya yi dambe da su ai kullun da sauransu, idan ya je can babu wanda yaron nan bai bige ba.
Babu.
Amma me yasa ba sani ba?
Saboda babu.
Saboda babu YouTube can ɓangarorin enough, kuma ba gidan nan ne wanda za a ce duniya ta sa ido tana kallo ba misali. Tunda ai kaga damben Argungu daidai gwargwado, duk yadda aka yi ko dambe afkar ne kaga yana a zo shayi. To shi yasa ana kan dubawa. To da haka gaskiya shi dai Dogon Ɗan Tagaye abin da ya sa ba Sokoto kenan, wanda kuma inda ya je yana son mutane su sani bannar da ya yi ko kwatatta ma bai Sokoto ba, duk wannan ƙoƙarin da ya yi.
Ya ai dab da a dab da za a yi kamun kihi ya je Argungu.
Ya aje tarihin da Ya je Argungu.
Eh, bayan an yi final din Yahaya da Sha'aban, wanda Allah ya ba Sha'aban nasara. To, a wannan ya je radda ya je kisa biyu cikin Argungu.
Sosai kowa ya gani.
To abin da yasa kuma ya bar Argungun, an gama kamun kihi sai ake cewa ba a gama mayayin shi ba, don mayayin shi ya zo kamun kihi. Sai ya je, to daga sun ka haɗu da mayayin shi tasha, sai ya ce to mu wuce dai gida tunda dai dama dai yanzu dai insha Allah dai zai dawo Sakko, zai zo Sakko, zai zo Kano.
Amma dai yanzu kam Ya dawo. Wanda Babban abin birgewa ne ai nake so wani, saboda wani ɗan Kano jiya ya mun magana cewa ya zo nan kaza kaza akwai dare da zarar, sai na ce wannan ba na ne ba.
Saboda haka Kila ma in ya je can kuma ya koma kila ko Garko Autan Mamman ko wani, saboda albishirin da za a ba mutane idan ya je zai yi training ne tare da Autan Mamman a ƙarƙashin jagorancin Autan Mamman da Ɗan Liti su biyu.
Allah ya sa mu dace.
So, duk wanda ya samu waɗanda su biyu a matsayin masu Ya gama.
A ya ƙare. Ai ya ƙare.
Bai da zuciyar dambe.
Ko zuciya ke bai da sai ya yi ta insha Allah.
Shamsu, da muna yin wannan magana wato kafin mu shiga feji na gaba na abin da muke, tunda mun raba biyu yau.
Na'am, sosai.
Za mu shiga hasashen waɗanne dambe ya kamata ake hasashen za a yi wannan shekara, kila waɗanda ba a taɓa yin su ba za su abin nan, kila kuma da dambe wasu waɗanda sun ka kwana waɗanda za a maimaita da sauransu, su waɗannan za mu shige su amma sai gobe. Yau za mu yi wasu 'yan maganganu guda biyu, Malam Shamsu. Yayin da ake ganin kila Jamus a Alasan kila ya yi ƙasa, shine ake ganin ɗan tashi, ake wasu suke ganin ya yi ƙasa don da bani cikin su. Na san cewa dai 'yan matsaloli ne, kuma in an gyara komai zai daidaita. Wasu suke ganin arewa ƙasa take yi ba sama ba. A cikin wannan azumi mun ga wani yunkuri na shi mai gidan damben jihar Kano, a Mamman Bashir Ɗaliti, wanda so ba so nake faɗin maudu'in da zan tattauna da Ɗan Liti in je Kano ba, saboda na sha faɗin maudu'i ko da nake zuwa wani ya zo ya mai raga-raga.
To bai ɓoye. Wallahi ka ɓoye. Na rantsa da Allah ɓoye.
Zan da wannan magana da shi, amma yanzu na ga ana training din Ramadan Garba Ramadan, Shamsu. Wanda da shi ne wani ɗan madubin 'yan kallon arewa, shine abin bugun gabansu, shine abin alfaharinsu. Ramadan Garba na ga ana ba shi training har da irin kayan training na ƙasar Turai.
Sosai.
Da zumman mai da shi ya dawo ga dangadan. Amma wasu suna cewa ba ka yin lokacin ka kai na wani. Wasu suna ganin a'a, Ramadan ma lokacin nashi bai ƙare ba. Maganganu dai daban-daban. Ya kake ganin wannan yunkurin na Mamman Bashir Ɗan Litin na maido da
Wannan yunkurin mai kyau ne. Mai kyau ne.
Kana cin ruwa kuwai?
Sosai, dan idan dai har Abu guda ya faru. To ni ina da assurance na cewa Ramadan zai iya maya abin da ya fi wanda ya baro. Saboda zan tambaye ka, a shekaru misali na dambe da na haihuwa da kazantuwa, Ramadan ya girme ya kai tsara Autan Mamman misali?
Bai ina bai.
To Autan Mamman har yau ka duba ya zaƙin da Autan Mamman ke yi.
Gaskiya ne.
To lalle ni ina tabbacin Ramadan abu ɗaya inda ya gyara shi. Wanda ni ina kyautata mai zato, saboda mafi yawan lokuta idan ana tattaunawa daidai gwargwado, za ka ga Ramadan yi mafi yawan magana shi zai ce abin da Allah ya kaddara, ka san kana taka Allah na tashi.
Gaskiya.
To duk wata matsala idan kana tunaninta, kakka yi tunanin za ka iya magance maka ita.
Gaskiya ne.
Ramadan idan aka ce yau ya dawo dambe, ya shigo gidan dambe, Ramadan idan kun taka dambe, ka daina yadda kake da ka je wa hannunka ka bige mutum, ka ci gaba da ka daina maganar tsoron duka saboda maybe hannu kai ya tashi ko wani abu. Kuma ina kyautata haka saboda me? Saboda kalar training din na ga Ramadan na yi.
Gaskiya ne.
Sannan abu biyu, Ramadan ya ƙara ƙarfi, Ramadan ya ƙara girma.
Ko ya ƙara?
Ya ƙara ƙarfi.
Duk abin da ka bar shi da sati guda fa ya baka da wata ko ƙarfi ne.
Ƙarfin da nake cewa ya ƙara shine
Ni tumbi ne ga ɗan nan nawa yayi.
Lafiya kenan ai da nake faɗa.
Tumbi lafiya ne?
Sosai.
A ba lafiya ba ne.
Na rantsa da Allah idan bai ci abin ƙwarai rayar za a yi wannan tumbin.
Amma tumbin na ga training inda ake kuma ya fara ragewa.
Ya da ma shi yasa nake ce ma lafiya ce. Ai shi yasa kaji na ce ma lafiya.
Kada yan dambe su samu cikin ɗan Sai ta bugu ne lutuf.
Lafiya. A'a, ai cikin ya tafi shi ma ai. Daidai gwargwado yana riƙe. Lafiya ce ya samu. Ai ga yaron shi nan da yanzu nan misali Bahagon Ramadan.
Gaskiya ne.
Ya zo nan amma yanzu fa alhamdulillah.
Insha Allah ya
To shi ma haka. Wanda kuma ni dai abin da na sani da ɗan Liti da kuma kalar training ɗin da na ga ana ba Ramadan. Na rantsi da Allah har yanzu ina kyautata har yau uban fada bai ƙare ba. Yanzu ma yanzu uban fada zan ce zai click online ne. Da Hausa ina nuna cewa kawai zai ci gaba da daga inda ya tsaya. Amma matsalar nan kwara ɗaya ta cewa zai cire tsoro ya riƙa kai duka da hannun shi.
A taƙaice
Kuma training ɗin da dai na gana yi yanzu ba zai ji tsoron duka ba. Da haka ni dai surely ina da wannan believing ɗin a rayuwata, na ga alamu wanda ya faɗa is a very hard working man, ɗan Liti, wanda kuka so kuka ki ana magana ta sanin dambe da ci gaban dambe da modernizing na harkar dambe yanzu, to sai dai wani ya nemi na biyu ba dai na ɗaya ba.
To Shamsu, ina da tambaya dangane da shi wannan lamarin na yunkurin dawo da shi Ramadan Garba Ramadan, Shamsu.
Na'am.
Akwai matasan 'yan dambe wayanda shi ɗan Liti ya zauna ya yi hirarraki ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, cewa su yanzu burin su tasto da wasu matasa, yana ganin kamar set ɗin su Ramadan ya kusa karewa ne da dai sauransu.
Na'am.
Me yasa ba mu ga misali an ɗauko cikin wasu matasan nan, misali an ce gashi wani ana ba shi irin wannan ƙwarin gwiwa da wannan training ɗin ba wanda ake ba Ramadan, kasancewar Ramadan shi ba tabbas ne gare shi ba?
To abin da ke so in gaya ma, ko maganganun da ɗan Liti yake, akwai wasu maganganu da yake wanda na san duk barazana ce wallahi.
Ni ɗan Liti?
Sosai.
Ni an barazana da ya kai?
A duniyar dambe, idan aka ce dambe yau, matashi ba zai tasiri wallahi, manya zai bugu sannan ya tasiri. A magana issue na cewa Ramadan na da abin da idan dai zai dawo yadda yake da yanzu, in auna ma duk wanda zai zo ya bige Ramadan misali, ai abu ne mana alfahari gare shi kuma ƙarin suna ne gare shi.
Gaskiya ne.
Dogon Dogo ai ya suna ko ina.
Ya yi dogo ya yi.
Wallahi tallahi farin jinin Dogo bai fito gaba ɗaya ba. Ya fito gaba ɗaya farin jinin Dogo, kaga ya je gidan dambe ta ko ina ihu ake. Sai kisa na biyu da yawa ma Allah sana ƙarshe. Saboda su suka tabbatar da cewa jaruntaka jarumi idan ne. To da haka dole dole su wayannan magana ɗin su ya ƙare. A dai haɗa su a zo a yi. Cikin matasan da aka zo da su, Allah ka san dama shi shike hidda mai wanda zai tasiri. Amma cewa ai za mu aje su wane, wai matasa za mu taro, wannan barazana ɗaya ce. Barazana kawai ce wannan. Allah.
Kai kana ganin barazana ce kawai?
Barazana ce.
Ta ai to in ka diba kusa gare su akwai Jigawa, akwai Daura, dukansu suna samar da manyan manyan matasan irin.
To in ka ce haka nan kai baka yi su ba. Ya dan dambe nawa ke ƙarshen ka yanzu wanda yaran matasan yan dambe ne sun fi guda 50?
Sun hi.
Dambe guda su da?
Suna da dambe.
Amma me zai sa su je? Saboda sai sun zo an haɗa su da wa'annan manyan, sannan ne za su yi abin da sunansu zai fita. Damacin da yago.
Gaskiya ne.
Wallahi ba a san su ba yanzu.
Gaskiya.
Idan aka ce Bahagon Shagon Bahagon Fala ya bar Sokoto, Misali ne nake ma.
Haka.
Ya je inda idan zai dambe, ga Alasa a wurin, ga Dogon Dogo a wurin, ga Bahagon, ga Junior Ramadan, ga ai kullum, ga Sulaka, ai duk tare ne ake da wurin. Ni na gaya ma, wata ɗaya sai Bahagon Fala ba kowa mamaki. Haka zalika.
Shi shagon Bahagon Fala?
Sosai, idan za a zo da Dogon Alasan Da abin inda.
Da abin inda.
Yau Dogon Alasan sai a ce bari a mai da Dogon Alasan a wata Mamman ba shi training. Wallahi da cikin damben nan ba ka samu wanda ke iya dambe da shi. Ga hannu, amma me ya karasa ƙwarewa. Wanda za ka ga ya tada kari, yana da tsayin shi, ya tada kari, amma kuma karin bai da amfanin da ya kamata a ce yayi. Wanda shi kuma wannan ina ke samuwa? Sai an zo an zauna ne an ba dan dambe training. To wanda ina tabbacin Ramadan, autan dan Banza, autan Mamman, to duniya inda za a je akan cewa hannunka na kari yayi daidai, kauce ma duka, duk duniya babu yana autan dan Banza iya kauce ma duka.
Haka ne.
A wannan lokaci kuma in ka cire autan dan Banza ka ja kowa ya kula shine dai. To idan a ce yau autan Mamman ya zo ya koya mai shi ya training da Dogon Alasan ko Dogon Dan Tagaye, la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi, wala za a sha mamaki.
Ko yaron nan na mai jan wando, autan abin inda ƙaramin wannan mai jan wando wanda ya kashe mai sallah.
La haula wala quwwata illa billah. Duk ba san su ba. Me yasa?
Ga shagon Sanusi.
Ga shagon Sanusi.
Wallahi ga Bahagon Alamin.
Ah, yanzu
Shi ba ga shagon jawaya, shi wani dan dambe ne a tafi Kano ku.
Shi ma wallahi shi ma Kano ba san shi ba.
Wallahi wallahi su Hamisu injiniya, ga sako nan zan kawo, zan turo muku su sako su Hamisu injiniya. Wallahi yaron nan ku riƙe shi da hannu biyu, da sha dogon dan tagayen nan, da wannan yaro na nan shagon jawaya ya kani ne, dan shi.
Kai malam, akwai dambe wallahi.
Ku riƙe yaran nan.
Wallahi dambe Kano su sani akwai dambe.
Ku riƙe yaran nan, dogon dan tagaye da shagon jawaya. Hamisu Kano kana ji na, dan Liti kana ji na, ko ba gaskiya ba? Nura sakatare kana ji na.
Gaskiya ne mana. Ah, wallahi gaskiya ne.
Abu Gadala yana ji na.
To.
Duk kuna ji na, Rabson makiɗin su kana ji na, da shagon jawaya da dogon ɗan tagaye.
Ni zan ba da kuma ga ka dai ga da Salin Kurna da Roget.
Eh, da Sani Ku kula da yaran nan.
da yaron ma.
Wallahi asashi ne gari.
Za mu sha mamaki amma
amma ne zan tarairayo Dogon Alasan da abun inda da shagon Bahagon Fala in sake turo muku.
Za ga su sun zo sun su da shago ne da taro da addu'a ne.
To Shamsu, nan za mu dakata cikin wannan shiri.
Mai magana minti 2 ne.
Eh, ya kamata dai wace magana?
Ta su Ali.
A'a, wannan gobe maudu'i ne mai zaman kansa. Za mu tattauna mu ga irin illar hitowar 'yan dambe ga social media, mai da martani da suka junansu, waɗanda ya kamata a ce kawo yanzu an yi ma wannan matsala.
Da wani abu wani saboda kwanaki wani abu ya faru ba da
Saboda abubuwan da suke faruwa yanzu, irin kalaman da 'yan dambe ke yi ga junansu, tsakani da Allah, tsakani da Allah babu kyautawa ciki. Gobe za mu yi magana kan wannan, Shamsu, cikakka.
Insha Allah.
Ita ce mabudin mu na gobe, kuma za mu
Yanzu na san mutane duk kullum tun jiya abin da suke dubi a mai magana, mai magana, mai magana.
To wannan
To kuma maganar da za mu yi gobe, Allah ya sa muna raye, ba wai wani za mu ci mutunci ba, Allah ya sa dai muna raye.
Kuma za mu ba da shawarwari mu ga abin da ya kamata. Shamsu, mun gode da ka ba mu
Allah, na gode sosai, kuma yana yi makowa barka da shawara, Allah ya taimaka.
A Duk waɗanda suka taimaka wannan shirin ya zo gare ku kai tsaye, musamman Abdulrahman Runi mai ɗaukar mahutu a daidai Da Mujahid, sai kuma Hajiya Ikilima mai farawa da ta tallafa don kawo muku wannan shiri na yau.
Ga Mujahid.
Ni Alamin Sokoto nake cewa ku huta lafiya.
Assalamu alaikum.